نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, a yau za mu ci gaba da tafsiri da kan aya ta 97 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ƙul, kuma ka ce, rabbi a'udhu bika, ya Ubangiji na, ina neman tsarinka, min hamazati shayatin, daga waswasi na shaidanu, wa a'udhu bika, kuma ina neman tsarinka, rabbi ya Ubangiji na, an yahdurun, su zo inda nake. Allah subhanahu wata'ala ayat da ta gabata ya karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabin zama da abokan gabarsa, waɗanda suke nuna masa ƙiyayya, suke ɓacinsa a kullum, suke ta yunƙurin yadda za su cutar da shi. Allah ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Allah ya ce duk sanda aka yi masa wani abu mara kyau, to shi ya mayar da abin da yake mafi kyau. To Allah subhanahu wataala ya san cewa ɗan adam shaidanu da suke tare da shi ko suke tare da ‘yan adam a kullum ba za su ƙyale su ba, ko da mutum yana ta ƙoƙari yadda zai ga ya fi ƙarfin zuciyarsa, to shi kuma shaidan shi ma zai riƙa nasa ƙoƙarin, saboda wani alkawari da ya yi tsakanin shi da Allah, ya yi rantsuwa cewa ba zai ƙyale ɗan adam ba, duk yadda zai yi ga ya halakar da ɗan adam zai yi. To kuma Ubangiji subhanahu wata'ala cikin ikonsa da ƙaddararsa sai ya zanto kowane ɗan adam yana tare da shaiɗaninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa wa ma'ahu qarin. Babu mutum ɗaya daga cikin ku face yana tare da shaiɗaninsa. Suka ce wala anta ya rasulullah, hadda kai ma ya ma'aikin Allah. Ma'aiki ce wala ana illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama ko fa aslamu fala ya'muruni illa bi khair. Sai dai ni Allah ya dora ni akan sa, ya musulunta, don haka baya iya umarta na da wani abu ba alkhairi ba.
Ko kuma Allah ya ɗora ni a kansa ba zai iya da ni ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami, tun ba a bashi annabci ba, aka cire duk wani rabon shaidan daga jikinsa. Saboda haka shaidan baya da rabo tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. To amma duk wani wanda ba annabi ba, to ba a bashi wannan garanti din ba. Haka yadda zuciyarsa take masa waswasi, to haka shi ma shaidan zai riƙa saka masa waswasi iri-iri. To wani lokaci idan mutum ya yi fushi, to a lokacin kuma shaidan ya fi samun dama na yanzu gashi ya sa masa wani waswasi har da zai je ya abin da zai dawo yana da na sani. To shine anan Allah subhanahu wata'ala yake karantar da annabinsa dan ya zama koyarwa ga al'umma gaba ɗaya. Ba duka sanda aka ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam wani umarni yake takaita a kansa ba. Allah da yawa yakan kira annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi umarni, amma yana nufin duka al'umma, amma an fara ta kansa don a nuna maka muhimmancin al'amarin, tunda har ma shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam ana masa umarni da wannan. Saboda haka wani lokaci Allah zai yi kira, ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma da ƙarshe sai ya koma magana da daukakin al'umma. Kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna. Ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, sai kuma ya ce idza tallaqtumun nisaa, idan kun saki mata. Annabi aka kirawo, amma kuma ƙarshe maganar sai ta komo kan al'umma gaba ɗaya. To shi ne anan Allah subhanahu wata'ala yake cewa annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wa qul, ka ce, rabbi, ya ubangiji na. Wannan yake ƙara tabbatar maka da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi yake tsara alqur'ani sa, da shi yake tsara babu buƙatar cewa qul Allah. Saboda haka za mu ga alqur'ani yana cike da irin wannan bayar da umarni ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul ya ayyuhal kafirun. Ga sunan ba iyaka. Duka Allah yana umartar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga wannan yana ƙara tabbatar maka da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi yake tsara alqur'ani da kansa ba, umarni ne yake karɓa daga Allah. Sannan kuma yana ƙara tabbatar maka da cewa shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne a ƙarƙashin ubangijinsa yake karɓar umarni, kamar yadda yake cewa in attabi'u illa ma yuha ilayhi, ba wani abu da zan bi sai abin da aka yi min wahayi. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw, ka tsaya inda aka umarce ka da kai da wanda suka tuba tare da kai, kakku wuce iyaka. Don haka shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam mukallafun ne, shi ma ƙarƙashin dokar Allah yake rayuwa. Don haka shi ba Allah bane, kuma shi ba bai fita daga dokar Allah bane, yana karɓar umarni ne da hadi daga Allah subhanahu wataala. To wannan shine hikimar waɗannan ƙulƙul da suke ta zuwa a cikin Alƙur'ani. Akwai sanda aka taɓa tuhumar Gaddafi, duk da cewa ya ce ya janye ko kuma ya ce shi bai faɗa ba. Lokacin da aka ce ya ce bai ga amfanin a tabar ƙulƙul a cikin Alƙur'ani ba, ya kamata a cire su, saboda umarni ne aka cewa annabi ya faɗa kuma ya faɗa, to dan menene za a ci gaba da cewa ƙulƙul? To aka tada tawaga ta malamai manya suka je suka same shi, ya zauna da su a Tarabulus ta cikin Libya, a Benghazi, ba a Tarabulus ba, a Benghazi suka zauna da shi. Ya ce a shi bai faɗi haka ba. Ƙarshe dai ko dai ya faɗa ba dai ya dawo ya ce ya janye, saboda inda ya ci gaba da Dagewa akan wannan ra'ayin nasa, to da tabbas kafirci ya tabbata akan sa, domin ƙaryata wani sashi ne na Alƙur'ani. To wannan ƙulla take zuwa a cikin Alƙur'ani tana tabbatar maka da cewa Alƙur'ani wahayi ne daga Allah subhanahu wataala zuwa ga annabinsa, ba wai shi yake zaunawa ya shirya ba. Allah ce ya faɗa ya ce, rabbi ya ubangiji na, a'udhu bika min hamazati shayatin, ina neman tsarin ka daga waswasin shaydanu. Ubangiji subhanahu wataala ya umarce shi ya nemi tsari daga waswasin shaydan, saboda duk sanda mutum zuciyar shi ta ɓaci yana fushi, to shaidan yakan ga wata dama mai arha wanda zai iya cutar da shi ko ya iya jefa shi cikin wani abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa al'ummarsa wa'azi da jan hankali akan cewa su kiyaye yawan fushi ko kuma su riƙa danna zuciyarsu yayin da suka yi fushi. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasa wasiya, Annabi ya ce la taghdab. Ya sake nanatawa, Annabi ya ce la taghdab har sau uku. Ce kada kai fushi. Anan ba Annabi yana nufin kai yayi fushi ba gaba ɗaya, ai ba zai yiwu ba a ce ga mutum baya fushi. Ko a cikin dabbobi an ce jaki ne yake da irin wannan sifa, shi ma yana yin fushi wani lokaci. To wannan wata ɗabi'a ce, halitta ce da Allah ya wa ɗan adam, ba zai iya rabuwa da ita ba, game da kasan ɗan adam ba zai iya zama bai shaki iska ko ya numfasa ba. To haka fushin yake. Sai dai abin da ake nufi, kada fushi ya riƙa maka tasiri yayin da kai fushin, ya zanto ka ba wa shaidan dama kuma ya yi wasa da hankalinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa shadidu bis-sur'a walakin ash-shadid man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba mai ƙarfin da yake kada mutane shi ne ƙarfa ba, wanda duk sanda aka kara da shi shi zai kai mutum ƙasa, ba wai shi ne mai ƙarfi ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai ƙarfi wanda yake danna zuciyarsa lokacin da ya fushi. To ballantana kuma idan ya zanto fushi ne wanda mutum ya yi shi saboda an keta wani alfarma ta Ubangiji, an saba wa Allah, ko an cutar da shi saboda Allah. To kaga anan babu shakka in bai danna zuciyarsa ba, waccan aya da Allah ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, to ba zai iya ba. To shine bayan an ba da wannan umarni sai aka kawo maganar roƙi Allah ya tsare ka daga sharrin shaidan, saboda shaidan zai iya hana ka kai aiki da wancan umarni da aka baka. Domin kaga koda a cikin suratul Fussilat da Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. سيالتي وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. Bayan Allah ya umarni da cewa duk sanda aka yi maka abu mara kyau kai ka yi mai kyau, ka mayar da abu mafi kyau. Ƙarshe sai Ubangiji ya kawo maganar shaidan, ce duk sanda shaidan ya sa maka wani wasuwasi, to kai kuma ka nemi tsari daga Allah subhanahu wataala. Haka nan inda Allah subhanahu wataala ya umarni da afwa, khudh al-afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin, sai ce wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billahi innahu sami'un 'alim. Kaga anan ma da Ubangiji ya umarni da kai afwa, ka kawar da kai daga waɗanda suke wawaye, in suka yi maka wauta kakka tsaya kana tanka musu, ka yi watsi da su, ka yi kamar baka ji ba, ka yi banza da su. Amma ba koyaushe ba ne shaidan zai barka ka yi hakan. To sai Allah ya kawo maganar shaidan, shi in ba yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun fasta'iz billah. Da ka ji wani wasuwasi, wasu saƙe-saƙe da shaidan zai fara saƙa maka, Allah ce to ka nemi tsarin sa. Saboda haka shi shaidanu sun fi samun dama Yayin da mutum yake cikin fushi. Haka nan shaidanu suna samun dama yayin da mutum ya saki hanyar Allah. Duk aikin da kake, yayin da kamar hanyar Allah, to shaidan kuma ya samu iko a kanka. Shi yasa kafirai shaidan ya fi samun riba bai tsoka da su. Allah ce alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirin ta'uzzuhum azza. Ce baka ga yadda muke turawa kafirai shaidanu ba, suna ingiza su iyaka iyaka ingizawa. Haka nan Allah ce wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum 'an as-sabil wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya laita bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn fa bi'sa al-qarin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa man ya'shu an dhikrir Rahman, duk wanda ya zama yana ya samu dindimi game da ambatan Allah subhanahu wata'ala, ya zanto baya gani sosai game da ambatan Allah subhanahu wata'ala, nuqayyid lahu shaytanan, sai mu hada shi da shaydan, fa huwa lahu qarin, ya zama abokin tafiyarsa. Allah ce wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili, lalle su shaydanu suna kange mutane daga kan hanya madaidaiciya, wa yahsabuna annahum muhtadun, amma su riƙa tsammanin cewa akan shiriya suke. Hatta idza ja'ana, har sai lokacin da mutum ya zo ya je ga Allah subhanahu wata'ala, qala, a lokacin kuma da zai ga mummunan sakamakon abin da shaidan ya tura shi akai, shi ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, ina ma tsakanina da kai akwai tazarar gabas da yamma, fa bi'sal qarin, tir da aboki irinka. To shi yasa duk sanda wani abu yasa ka kai fushi, to ka riƙa faɗar a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk sanda ka shiga yanayin fushi, ka riƙa neman tsarin Allah daga shaitan, dan a lokacin zai sadado. Saboda haka ya ga ta faɗi ga sassa, ba kai sa'a ba shi kuma sai ya taimaka ingiza mai kan turuwa. Saboda haka da zarar fushi yayi fushi, to ka riƙa cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To zaka ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya maka zuciya, kuma shaidan bai yi sa'a, bai yi nasara akan ka ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Sulaiman ibn Surad radiyallahu anhu, yake cewa suna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wasu mutane guda biyu fada ya kaure tsakaninsu, suka riƙa gaya wa juna baƙaƙen maganganu, wanda ya faɗa wanda ya rama. To ɗaya daga cikinsu fuskarsa ta yi jawur, jijiyoyin wuyansa suka furfuto, alamar ya cika da fushi sosai fiye da ɗan uwansa. Annabi sai ya ce inni la'alamu kalimatan law qalaha dhahaba anhu ma yajid. Na san abin da zai faɗa ya daina jin abin da yake ji. Na san kalmar da zai faɗa ya daina jin abin da yanzu yake ji. Da zai ce a'udhu billahi minash shaitan dhahaba anhu ma yajid. Da zai faɗi wannan kalmar a'udhu billahi minash shaitan, da sai ya daina jin abin nan da yake ji yanzu. Sai sahabbai suka ce wannan mutum, annabi yana cewa da kai ka nemi tsarin Allah daga shaitan. Sai mutumin nan shaitan ya riga ya yi nasara a kansa, sai ya ce wa hal bi junun, kuna ganin ina da hauka ne? Wato kuna gana tabi ne har da za ku riƙa magana da nemi tsarin Allah daga shaitan? Sai bai faɗa ba. Wanda yake nuna maka shaitan ya riga ya ci nasara a kansa, har ma zai ture wani jan hankali da manzo sallallahu alaihi wasallam ko wata koyarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya masa.
Allah ce wa a'udhu bika an yahdurun, kuma kai roki Allah ya tsare ka kada shaidan ya halarto ma cikin dukkan wani lamarinka, kai ya shigo cikin kowane irin lamarinka, kai ya shiga cikin lamarinka na ibada, kai ya shiga maka lamarin sallah, ko ya shiga lamarin karatun Qur'ani da kake yi, ko addu'a, ko aikin alkhairi da kake yi, ya shiga da niyyar ya bata maka, ya sa maka jiji da kai, ko ya sa ka kai riya, ko ya sa ka riƙa wulaƙanta waɗanda kake taimaka musu dan Allah, ka riƙa musu wani gani-gani, ko ya sa ka riƙa jin kai ba ya kai wajen biyayya ga Allah ko wajen taimakawa mutane, ko ka riƙa jin kamar ba ya kai idan ilimi Allah subhanahu wata'ala ya baka. Kowane irin ɗaukaka Ubangiji zai baka, kuma ka yi amfani da wannan ɗaukakar wajen taimakawa mutane, kada ka yi shi ɗan ya shiga ciki ya lalata maka. Duk wani aiki na alkhairi shaiɗan ba zai ƙyale mai yinsa ba, saboda ba zai so ba. Ɗabi'arsa ita ce yaɗa sharri. Duk sanda wani abu na sharri ya faru ko wani ya faɗa cikin aikata sharri, shaiɗan murna yake yi saboda ya ci wata nasara ne. Duk sanda ya ga wani yana aikata alkhairi, bakin ciki yake yi. To ka roki Allah kada ya shigo maka cikin kowane lamari naka. Shine a'udhu bika rabbi an yahdurun, ina neman tsarin ka ya Ubangiji, kada su zo min, kar su zo min cikin lamarina, kar su halarto min a cikin lamarina. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana sallah da sahabbansa, sai wani ifrit, ifritu min aljinn, ifritu min aljinn. Al-ifrit shine kakkarfan aljani. Duk wani aljani kakkarfa shi ake cewa ifritu. Qala ifritun min aljinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. To annabi yana cikin sallah sai irin wannan kakkarfan aljani sai yayi kan annabi sallallahu alaihi wa sallama dan ya lalata masa sallah. Allah subhanahu wataala ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallam iko a kansa, ya shaƙe shi har sai da harshen aljanin nan ya dalalo kan annabi sallallahu, kan hannun annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji danshin harshen sa a kansa sannan ya sake shi. Annabi yake cewa na yi niyyar in ɗaure shi a jikin dirkar masallaci har Allah ya waye, a garin Allah ya waye, mutanen Madina da yara duk su zo su gan shi, kowa ya zo ya gan shi. Annabi ya so yin haka, amma sai ya tuna addu'ar ɗan uwansa Annabi Sulaiman alaihi salam da ya roki Allah yake cewa rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya Allah ka gafarta min, ka yi min kyautar wani milki wanda bai dace wani ya sami irinsa ba bayana, lalle kai ne mai yawan kyauta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai nuna tasarrufinsa akan wannan aljani ba, kamar yadda Annabi Sulaiman alaihi salam ya riƙa daure wasu waɗanda suka yi nuna taurin kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda wannan addu'a ta Annabi Sulaiman ta ci gaba da cika, sai bai daure shi wani aljani ba, ya sake shi. A shahid a nan shine yadda shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallama duk da cewa Allah subhanahu wataala ya bashi kariya, ya cire dukkan wani rabo na shaidani da gare shi, amma shaidanin ba su ƙyale shi ba. Yayin da yake ibada suna ta ƙoƙari su ga cewa sun lalata masa sallarsa, sun lalata masa ibadarsa. To idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda yake da wannan tsaro daga Allah subhanahu wataala yana samun irin wannan ƙalubale daga shaidani, to ina gani ko kai ko wani wanda yake Irinmu irinmu. Babu shakka a duk sanda muke cikin wani aiki na ibada, shi ma shaidan yana ta ƙoƙarin, zai yi ta ƙoƙarin yadda zai shiga ciki dan ya ga ya lalata mana ita. Shi yasa ya zo a cikin sahihain hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idza nudiya lis-salati adbara ash-shaytan wa lahu durat. Duk sanda aka yi kiran sallah, shaidan zai juya a guje yana fitar da iska, hatta la yasma at-ta'zin, saboda kai ya ji kiran sallah, saboda kiran sallah ambatan Allah ne. Shi kuwa shaidan duk sanda ake ambatan Allah, to a lokacin kamar ana watsa masa wuta ne, ba zai iya tsayawa gurin da ake ambatan Allah ba. Saboda haka da zarar aka fara kiran sallah sai ya fita a guje. Sannan idan aka gama kiran sallah, to kuma sai ya dawo ya nemi ya samu guri domin inda zai yi barna. To da an zo iqama, to ita ma iqama lafazinta irin da na kiran sallah ne. Da an fara Allahu akbar Allahu akbar, nan ma sai fita a guje. Sai an gama iqama sai ya sadado ya zo yana saƙa wa mutum masallaci waswasi iri-iri a cikin zuciyarsa, yana tuna masa wasu abubuwan da kwata-kwata tunaninsu bai zo masa ba, abubuwan da ba sa kwata-kwata a ransa. Da zarar ya fara sallah sai shedan ya zo, kamar yadda annabi yake cewa shi uzkur kaza uzkur kaza, tuna kaza tuna kaza tuna kaza, lima lam yakun yazkur, ga abin da kwata-kwata baya ransa, amma sai ya riƙa kawo masa sake-sake iri-iri. Dukkan mu muna jin haka yayin da muka tsaya a sallah, abubuwa za su yi ta ɗarsuwa a cikin zukatanmu wanda kafin mu shiga sallar ba ma tunanin su, amma da mun fara sallah kuma sai tunanin ya ta zuwa mana. To aiki shedan ne. Shine annabi ya ce hatta ya zalla ar-rajulu la yadri kam sallah, tun zai yi ta sake-sake ta sake-sake, wanda bai yi nasara ya rinjaye shaidanin ba, sai ma ya manta adadin mai sallata. Saboda haka ya samu rafkanuwa. Haka nan yana iya rikita masa karatunsa. Zai shiga sallah, zai fara karatu a cikin surar da ya tabbata baya bata, amma da zarar ya fara karanta ta a cikin sallah sai kuma shaidan ya shigo ya ta ƙoƙarin yadda zai rikirkita masa karatun, ya ta hada masa mutashabihat, karatun ya ta gauraye masa. Gashi fa ya iya, amma saboda a nan sallah zai yi, to shaidan sai ta ƙoƙari ya kawo masa tardaki yadda sallah ba za ta yi tsawo ba. Da zarar ka fara karatu, karatun ya cije ayar ku za ka ki ko kaso. Saboda haka zai yi ta rikita wa mutum karatunsa. Ya zo cikin Sahih Muslim hadisin Usman ibn Abi al-As radiyallahu anhu, ya zo ya samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, inna ash-shaytana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati yalbisuha alayya. Ya ce ya Rasulullah, shaytan yana shiga tsakanina da sallata, yana shiga tsakanina da karatu na Qur'ani da nake a sallata, yana rikirkita mun karatu na. To shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka shaytanun yuqalu lahu khanzab, fa idza ahsasta bihi fata'awwadh billah wa atfil ala yasarika thalathan. Annabi ya ce wannan wani shaydani ne da sunan shi khanzab, cikin shaydanun da suke irin wannan mummuna aiki, shi haka sunansa. Yana bi duk sanda masallaci ke sallah to ƙoƙari yake yi ya bata masa. Tana iya yiwa ya zanto wani shaidani ne wanda aikin sa kenan ya je ne ya je can. Tana iya zama wani mukami ne a cikin shaidanu. Duk wanda ya samu wannan mukami ko yake wannan aiki, sunan da ake bashi kenan khanzab. Shaidanin da yake shiga ya rikita mutum sallarsa, ya rikita masa karatunsa. Haka duk wanda yake aiki a ƙarƙashin wannan mukamin, wannan shine sunansa.
Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk sanda ka je alamarsa, to ka nemi tsarin Allah, ka tofa a hagunka sau uku. Ya ce fa fa'altu zalika fa azhabahu Allahu anni, sai ku na aikata haka sai Allah ya tafiyar min da shi, na daina jinsa. To duk wanda yana nuna maka cewa haka shedanu suke yi. Duk sanda kake wani aiki na ibada ko kake aikin alkhairi, to ba su ƙyale ba, za su shigo don su lalata maka. Hakan nan sukan yi tarayya da mutum a cikin abubuwansa na rayuwarsa ta duniya, cinsa da shansa da 'ya'yansa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal aulad wa'idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, kare da wanda kake da iko kake kaga dama daga cikin su, kare da masa hankali da sautinka, ka jawo su da rundunoninka mahaya da na ƙasa. Sannan wa sharikum fil amwali wal aulad, ka yi tarayya da su cikin dukiyoyi da 'ya'ya. Wa idhum, ka yi ta musu alkawarra iri-iri, ka ta sa musu burace-burace daban-daban, burace-buracen banza na ƙarya da wofi. Don haka hatta a cikin al'amuran rayuwanka, dukiyarka, ‘ya'yanka, idan baka shigar da Allah subhanahu wata'ala da neman tsarinsa a cikinsu ba, to shaiɗan zai tarayya da kai a ciki. Allah ya bashi wannan damar cewa sharikhum, ka yi tarayya da su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ɗayan mu in zai kewa iyalansa, ya yi addu'a ce Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Allah ka nesanta mu daga shaytan, ka nesanta shaytan daga abin da ka azurta mu da shi na da. To in aka samu shigar ciki a lokacin, shaytan ba zai iya cutar da shi ba, kamar yadda Annabi ya faɗa. To idan babu irin wannan sa Allah ciki din, to shaytan sai ya tarayya da kai a cikin iyalinka. Shine wa sharikhum fil amwali wal aulad. Wannan shine fil aulad din. Wal amwal, abin da ya shafi gidanka, idan ba za baka neman tsarin Allah daga shaidan, to gidanka sai ya koma gidan shaidanu, da kai da iyalanka da shaidanu kuma da iyalansu, kuna zama tare. Abincinka da abin shanka idan babu sunan Allah, babu ambatan sunan Allah a kai, to sai ya zama tare kuke ci ku sha. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Jabir dan Abdullah. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna shaytana yahduru ahadakum inda kulli shay. Shaytan yana halarto wa ɗayan ku wajen kowane irin abu, kowane irin abu zai yi, shaytan sai ya zo gurin. Yahduru ahadakum inda kulli shay'in min sha'nihi hatta yahdurahu inda ta'amihi. Kai hatta lokacin da ya zauna zai ci abinci, shaidan shi ma sai ya zo da yaransa ya kewaye abincin nan. Fa idza saqatat min ahadikum al-luqma, yayin da loma ta faɗi daga ɗayan ku yana cin abinci sai loma su ta faɗi, Annabi ya ce falyubid ma kana biha min adhan, idan akwai wani abu da ya taɓa ta to ya goge wannan abun, thumma liyakulha, ya cinye kayansa, wala yad'aha lishaytan, kai ya barwa shaytan. Fa idza faraga, idan ya gama cin abinci, falyal'aq asabi'ahu, to ya lashe hannayensa, fa innahu la yadri fi ayi ta'amihi takunu albaraka, domin bai sani ba a cikin wani ɓangare ne na abincinsa albarka take. Tana yiwa a cikin abin da yayi saura a hannunsa, a nan albarka abincin take. Don haka ya gama cin abincin amma bai ci albarkan ba, tana nan a jikin hannunsa tukunna.
Da ya je ya sa ruwa ya wanke ta, ta kwata kenan, shi kenan ka ci amma bai yi albarka ba, bai gina maka jiki ba, bai ƙara ma lafiya ba. To shi yasa Annabi ya ce sai ka lashe hannun, wataƙila wannan gurin da ya rage shine albarkar take ciki. To wannan wanda zai bari ya bar loma bai ɗauke ba har shedan ya samu abin da zai ci, wannan wanda ya yi bismillah ne, ya kacin da ya zo cin abinci ya yi bismillah. Dan idan bai yi bismillah ba tare za su ci, ba sai ya jira ta faɗa hannunsa ba sanda ya ci. Yana zuwa kawai ya danna hannu, kawai abu ya birge shi ya ce wow, sai ya danna hannu kawai shi kenan. To yana wow ɗin da shi kenan, ya ɗan zai daka wawa shi ba. Wai shi ɗan boko bai sai ya ce bismillah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda zo cikin Sahih Muslim hadisin Jabir dan Abdullah yake cewa naji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idza dakhala ar-rajulu baytahu fa dhakara Allah inda dukhulihi wa inda ta'amihi. Yayin da mutum ya dawo zai shiga gidansa, ya dawo daga aiki ko daga kasuwa ko daga tafiya, ya zo zai shiga gidansa sai ya ambaci Allah, ya yi bismillah lokacin da zai sa kafa gidansa, ce bismillah, sai ya shiga. Da aka kawo masa abinci zai ce bismillah. To a lokacin shaidanin da yake tare da shi zai ce wa ɗan uwansa shaidanu da suka biyo ci, la mabita lakum wala asha, a gidan nan fa ba ku da wurin kwana, ba ku da kuma abincin dare, don haka ku san nayi, ba haka ba to za ku yi zaman banza. Saboda haka sai su fita. Wa idza dakhala falam yadhkur Allah inda dukhulihi qala ash-shaytan adraktum al-mabit. Da ya zo shiga bai ambaci sunan Allah ba lokacin da ya zo shiga gidansa, shaidan zai gaya wa yaransa ku taho ku taho, mun samu wajen kwana. Wa idza lam yadhkur Allah inda ta'amihi, aka kawo abinci ya danna hannu ko cokali bai ambaci Allah ba, qala shaidan sai ya ce wa yaransa adraktumul mabita wal asha, kun samu wurin kwana, kun samu a gurin abinci. Shi yasa ko yaranka ka koyar da su in za su ci abinci su riƙa bismillah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koya wa Umar ibn Salama, yake cewa an kawo abinci, Amr ibn Salama an kawo abinci yake cewa fara'a yadi tatishu fi sahha, yaga hannuna yana ta yawo a cikin kwanan abinci. Faqala ya bunay, ya gulam, sammillaha sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Yace ya yaro, kai bismillah, sannan ka ci da hannun dama, sannan ka ci gabanka. Wannan tarbiya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba wa hatta yara ƙanana, kuma yake koyar da al'ummarsa cewa haka ya kamata su tarbiyyanci 'ya'yansu, su yi musu tarbiya akan duk sanda aka kawo abinci tabbata sun yi bismillah kafin su fara, sannan kowane yaro ya ci gabansa, sannan kuma kada su sa hannun hagu. To amma yanzu iyayen ne za ka gansu suna sha da hannun hagu ko suna ci da hannun hagu. Daga mutum babba da shi kamar mai hankali, amma da an kawo abinci sai ga yana ɗauka yana sawa da hannun hagu. Abin takaici wallahi, ko daɗi babu, daɗin gani ma babu a ci abinci da hagu, wanda shaidan ne. Fa inna shaytana ya'kulu bi shimali, ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi. Shaidan da yake ɗaukan abu ya ci da hagu, ya sha da hagu, sai shaidanun mutane kuma. Saboda haka baya halatta mutum ya ci abinci ko ya sha wani abu da hannun hagu, ka ci da hannunka da dama. To wanda yana nuna maka cewa kowane irin abu naka shaidan yana halartowa, yana buƙatar ka sa sunan Allah a ciki. Ibn Sunni da waninsa sun fitar da hadisi ta hanyar Muhammad ibn al-Munkadir, yake cewa wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Ya koka wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa koyaushe ya kwanta bacci yana mafarke mafarke na ban tsoro. Duk sanda yake bacci to zai mafarki na abubuwan ban tsoro. Akwai kokawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce da shi, to idan ka zo kwanciya, idza awaita ila firashik, idan ka zo ka kwanta, zaka kwanta kan shimfidarka, faqul, to ka ce, a'udhu bi kalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdurun. Annabi ya ce duk sanda ka zo kwanciya kai wannan addu'ar, ce a'udhu bi kalimati llahi tamma, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku, min ghadabihi, ya tsare ni daga fushinsa, wa iqabihi, da uqubarsa, wa min sharri ibadihi, da kuma sharrin bayinsa, wa min hamazati shayatin, da kuma waswasi na shaydanu, wa an yahdurun, ko kuma su halarto inda nake. Annabi ya koyar da shi ya riƙa faɗar wannan addu'ar duk sanda ya zo kwanciya, in yana yi zai daina wannan mummunan mafarkin da yake. Haka nan kwatankwacin wannan ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Jami'u Tirmidhi, hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana koya wa sahabbansa su riƙa faɗar wannan kalmomi duk sanda suka shiga cikin wani firgici ko tsoro, su riƙa cewa a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Duk wani abin da zai riƙa tsorata ka, ya riƙa razana ka, ya riƙa sa ka firgici, ko hanya ce ka kama lokacin da ake sace-sacen mutane. Na karanta da cewa yaran da ya ci musabaka bana ɗan Katsina, da shi da mahaifinsa da wasu ‘'yan uwansa an yi garkuwa da su. Sun je gwamnan Katsina ya karrama su wajen komawa, ina jin kuwa mutanen Faskari ne, wajen komawa ‘'yan ta'adda suka sace su. Haka mai addu'a Allah ya kuɓutar da su, ya fitar da su, Allah ya kuɓutar da su cikin aminci, Allah ya shiga tsakaninsu da waɗanda miyagun mutane, Allah ya dawo da su cikin iyalansu lafiya. To irin wannan firgicin, irin wannan tsoron, to ka riƙa yin wannan addu'ar: a'udhu bi kalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Wannan daidai yake da wannan ayar. Ko ka ce a'udhu bika a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim wa min hamazati shayatin. Kana iya faɗar haka, ka riƙa sa Allah subhanahu wataala tsakaninka da mugu, ka sa Ubangiji tsakaninka da mugun mutum, Allah sai ya maka tsari tsakaninka da shi. Haka nan Imam Ahmad da Abu Dawud da Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak sun fitar da hadisi daga Abi Yasar radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaɗu, ya kasance yana addu'a, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-maut, Allahumma inni a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-maut. Ya Allah, ina neman ka tsare ni kada shaydan ya bige ni lokacin mutuwa, kada shaydan ya bige ni lokacin mutuwa. Dan a wannan lokacin shine ƙarshen dama da shaydan yake da ita, ƙarshen dama da shaidan yake da ita. Yayin da mutum ya rayu cikin fafatawa da shaidan, yana galaba a kansa, ko da shaidan wani lokaci ya galaba a kansa, nan da nan zai watsar da shaidan ya dawo kan hanya. Da lazina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. To sai an zo daidai mutuwa, to lokacin zai shaidan zai ce to ga dama ta ta ƙarshe. Saboda ka a lokacin zai iya iyawarsa ya ga cewa ya yi nasara. To shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin addu'o'insa Yana yi kuma don ya koyar, don ya koya mana ne, ba wai dan shedan yana da wani iko a kansa ba. Allah subhanahu wataala tuni ya gaya mana cewa mutanen ƙwarai masu ikhlasi shedan bai da iko a kansu. Innahu laysa laka sultanu ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Allah subhanahu wataala ya gaya mana duk mutanen ƙwarai shedan bai da iko a kansu, matuƙar dai za su tsarkake zuciyarsu ga Allah, shedan baya da yadda zai yi da su. To bare kuma manzo sallallahu alaihi wasallam. To amma annabi yana yin wannan ne dan mu koya. Kan kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yi kyakkyawan koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan rahamar da wannan tagomashin shine shedan ya haramta wa duk wannan tatsine. Duk wani dan tatsine ba shi da wannan tagomashi, ba shi da wannan rahamar ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk shi a gurin sa ƙarya ne. Saboda kaga ba zai yi ba. Yana daga cikin musiba shedan ya raba ka da abin da zai zama maka alherin ka na duniya da lahira, kai kuma kana zaton akan daidai kake. Kamar yadda Allah ya ce wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Zai riƙa hana su bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tafarkin Allah, amma tsammani suke su ne shiryayyu, ai sun riƙe alqur'ani, tare da cewa alqur'ani shi yake jan hankalinka cewa kai wa Annabi da'a, kai masa fada'a inda kana son shiriya. Wa in tuti'uhu tahtadu, ku yi masa da'a inda za ku kuna son ku shiriya. Amma shedan ya shiga tsakaninka da wannan kuma ka ce kana riƙe alqur'ani. Subhanallah. Shi yasa dan tatsi ne ya ce shi kawai kiyamul laili ya yarda da ita, duk wata sallar nafila bai yarda da ita ba. Dan tatsi ne duk wani azumi in ba na Ramadan ba sai na kafara, shi kuma kafara sai kai wani abu ne da zai jawo maka wannan kafara. Amma duk wani azumi na nafila dan tatsi ne ya ce baya yi, ba zai yi ba, bai yarda da shi ba. Akwai asarar da ta kai wannan? Saboda duk saddi ne na shaidan. Innahum la yasuddunahum 'anis sabil, za su riƙa kange su daga kan hanyar Allah, amma su riƙa tsammanin cewa akan shirya suke. Allah shirye su.
Amin.
Imam Ahmad ya fitar da hadisi har ila yau da sanadi sahihi daga Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yata'awwadhu min ash-shaytan min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Yana neman tsari daga shaytan, daga waswasinsa da waƙe-waƙensa da kuma girman kansa. Shaiɗan ko dai ya yaudare ka ta hanyar sa maka waswasi, ko yaudare ka ta hanyar sa maka sha'awar jin waƙe-waƙen banza da wofi, ko yaudare ka ta hanyar sa maka girman kai da jin ka isa. To annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsare shi daga dukkan waɗannan miyagun ɗabi'u, wa innaka la'ala khuluqin azim. Amma yana neman tsari daga waɗannan abubuwa saboda al'ummarsa su yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haka nan ya tabbata a cikin sahihaini hadisin Abu Qatada, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ar-ru'ya as-salihatu min Allah. Ar-ru'ya as-salihah, kyawun mafarki, mafarki mai kyau mai daɗi daga Allah ne. Wal hulmu min ash-shaytan, mummunan mafarki kuma daga shaytan. Fa idza halama falyata'awwadh minhu wal yabsuq an shimalihi fa innaha la tadurruhu. Annabi ya ce to idan kai mummunan mafarki da ka farka ka nemi tsarin Allah daga shaytan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan ka tofa a hagunka, insha Allah wannan mafarkin ba zai zama maka cutarwa ba. Mafarki mai kyau daga Allah ne. Ar-ru'ya salihah min Allah. Sabban idan ya zanto mu'mini ne yayi, in mu'mini yayi mafarki to zai zama mafarkinsa daga cikin mubashirat ne, Juz'un ne min ajza'in nubuwa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya rage daga yanki ɗaya, daga kashi ɗaya cikin 40 na annabci. Mafarki Allah zai haska maka wani abu. Idan mumini yayi mafarki wanda yake tattare da alheri da abubuwa masu kyau, to wani juz'in ne min mubashiratin nubuwa. Ya mafarki gashi a aljanna, ya mafarki gashi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mafarki gashi da sayyidina Abubakar da Umar. To wannan bushra ajil bushra mu'min ne, kamar yadda Annabi ya faɗa, bishara ce Allah ya gaggauto da mu'mini ita, gaggauto masa da albishir cewa waɗannan za ka kasance tare da su. Man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To shi mafarki da zarar mutum ya yi shi, idan mai kyau ne, ya kirdaji alkhairi a cikinsa. Idan ba shi da kyau, to kada ya gaya kowa, kada ya gaya kowa. In har sai ya gaya ma wani, to ya gaya mutum mai ilimi, mai hankali, wanda zai masa fatan alkhairi. Duk abin da ya ce ya gani a mafarkin, ya ce khairan insha Allah, ce alheri za ka gani in Allah ya so. Kai ya je gaya wani gabo wawa, ce kai ka kai ka kai haka ka gani a mafarki, kai akwai fa matsala, akwai matsala. To shikenan baka yi sa'a ba, matsala za ka gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ru'ya ala rijli ta'ir ma lam tu'abbar fa idza 'ubbirat waqa'at. Annabi ya ce mafarki kamar tsuntsu ne, tsuntsu ba ya da wani gurin da ya sauka zai tashi, da ya sauka zai tashi. Sai da tsuntsu ya sauka to ba zai zauna a gun ba, sai ga nan da nan ya tashi. To haka mafarki yake, ba da wata alƙibla ɗaya, matuƙar ba a fassara shi ba. Da zarar an fassara shi sai ya faru. Shi yasa annabi ce in ka kakka gaya wa kowa sai mai ilimi, sai mai hankali, wanda zai nasiha, zai maka kyakkyawan fata. To galibi ar-ru'ya ita ce min Allah, ar-ru'ya salihah. Al-hulum kuma mummunan mafarki, kawai kai mafarki ga wasu kawuna nan suna ta binka a guje. To irin wannan mafarkan mafarkan masu ban tsoro duk daga shedan ne. Da zarar ka yi su, to annabi ce ka nemi tsarin Allah in ka farka, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka tofa a hannunka hagu. Yace to wannan mafarkin ba zai cuce ka ba. To duk wannan karantarwa ce da Allah subhanahu wataala ya yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam cewa ya duka neman tsarin Allah, ya nemi tsarin Allah daga waswasin shaidan, ya nemi tsarin Allah kuma kada shaidan ya halarto cikin dukkan wani lamarinsa, kuma koda ya halarto cikin lamarin ya zanto bai da tasiri. Don haka ya zanto duka al'amuranmu muna sa Allah subhanahu wataala a cikinsa. Duka wasu harkokinmu kada mu fitar da Ubangiji cikin harkar nan, sa sunan Allah a ciki. Da haka ne za mu ga albarkar abin da muke yi. Amma matuƙar za mu riƙa idan mu rufe a yi maganar Allah ka ce kaga ka daina kawo Allah a cikin wannan lamari, to wannan al'amari ba zai taɓa yin albarka ba. To bawa haka zai ci gaba da gwagwagwa da fafatawa da shaidan har sai ya zo mutuwa. Nan ma shaidan ba zai ƙyale shi ba, kamar yadda insha Allah wannan zai zama darasinmu, matashiyar darasinmu na gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala.